Abu na gaba, malami dole ya zama yana da sana'a, jama'a. Eh, dole ne, musamman a wannan zamani, musamman a wannan zamani. To in baka da sana'a, wace kima kake da shi? Zaka je ka roƙi wannan, ka roƙi, dole ka ci, dole iyalanka su ci. Za ka roƙa kuma dole a ƙosa da kai. Sa'alna fa'adaitun fa'udna wa uttum wa yaksuru tasala yawman sayusali. In da an baka ana gaba ta gobe ana dan jibi, in ka je, in ya ji kai ne, sai kulle kofarsa kirif, zai rufe, duk zai saurare ka ba. Kowaye ne shi kuma zai ƙosa, kuma ka bashi uzuri, kai ma in kai ne zaka ƙosa. To amma me maganin wannan abun? Shine sana'a. Kana da sana'a na tafininka, in wani ya maka alheri shikenan, ƙari ne wannan. Amma akwai inda buƙatunka na lalura ne da kullum, akwai inda kake ko da za ka ɗauki wani ɓangaren ka ne na karantarwa, ka yi sana'a, ka ɗauka wani ɓangaren kuma ka zai ka karanta. Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir ya ce shi bai ga abu mai amfani a wajen malami ba kamar tara dukiya. Jam'ul mali, ya ce ka zama mai kuɗi. Yace saboda ya ga malamai da yawa sun zama makwaɗaita, kuma abin da yasa suke zama makwaɗaita, ba su da sana'a ne, talauci ne saboda rashin sana'a. Sai mutum ya zama mai kwaɗayi, shikenan sai ilimin ya kiman ilimin ya zube, shi ma kimansa ta zube. To idan kana son ka kare darajan ilimin, to lallai ne ya zamana kana da sana'an yi. Duk wanda ya ganka cikin izzan ka, in bukatan ka ta tashi, za ka yi daidai gwargwado. In mutum ya baka ma, ko ya baka ko bai baka ba, za ka rayu. Ko ya baka ko bai baka ba. To wannan shine ka kare mutuncin ilimi. Ba ka zama, wallahi wani mai kuɗi ya ga wani malami, yana ganin sa zai juya, ba ya son su haɗu. Me yasa? Yana tamanin zai tambaye shi, zai kawo masa matsala ne. To in kana da shi fa, shikenan ka zama abokinsa, ya san ba abin da kake nema a wajensa, kana da naka kai ma. Shine Jurjani yake cewa: walau anna ala ilmi sanuhu sanahu, walau azzamuhu fi an-nufus la uzzima, walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atama'i hatta tajahama. Da malamai za su kare mutuncin ilimi, wallahi ilimi zai kare su. To ai shi ilimi bambancinsa da kuɗi shine kuɗi kai kake gadin su, ka ɓoye nan, ka kai banki, ka sa a durowa, ka sa a ƙarƙashi, ko kai kaɗai ne a ɗakin dai sai ka sa a ƙarƙashin filo ko wani abu, kana ta kula da su. To shi kuma ilimi gadin ka yake, duk inda kake yana bin ka, yana gadin ka. Shi kuma shi yake kare ka, ba ka. To ka san inda ilimin yake ne? In za a fasa kwakwalwanka ba za a samu ilimin ba, ko za a samu? In za a fasa jikinka ba inda za a same shi. To kaga ilimin ne yake kula da kai, kuma ya baka kwarjini da mutunci a cikin al'umma. Yace to da malamai za su kiyaye mutuncin ilimi, da ilimin zai kiyaye mutuncinsu. Sai dai sun walakanta ilimi, suka zama masu kwaɗayi, har ilimin ya yi baƙi ƙirin. Idan ba za ka iya kare mutuncin ilimin ba, ka je ka yi sana'a, ka je kawai ka kama a wata harkar. Wannan shine. Wallahi idan a ce malamai suna da sana'a, za su samu izza a wajen shugabanni, ba sa buƙatar komai a wajensu. Me yasa za ka yi kaza? Imam Ahmad, ai mun ce abin da misali ne na wanda ya karatu cikin talauci ko? Wata ran Haruna Rashid yana zaune a fadansa, sai ga fadawansa masu masa rubutu suna rana, shi yana inuwa, sai ya gaya musu abu sai su rubuta, ya gaya musu. Imam Ahmad ya tafi. Sai da aka gama, ya Haruna Rashid ya dawo fadansa ya zauna, Imam Ahmad ya zo gida, ya ce a masa sallama. Sai aka ce wa Haruna Rashid amma Imam Ahmad yana sallama. Yana fitowa ya ce, "Abu Abdullahi, lafiya? Lafiya ka zo?" Yanzu kun gane wani abu nan? Akwai fiƙihun da kuka gane? Lafiya ka zo, ma'anarsa baya zuwa, ba zuwa kwaɗayi. Inda kullum yana zuwa kwaɗayi, ba zai ce lafiya ka zo? Lafiya? Ya ce, a ka ɓata mini rai, ka ɓata mini rai. Me faru? Ya za a yi mutanenka suna rana, kai kana inuwa, wai kana musu shifta, kana musu imla'i suna rubuta, kana gaya musu wani abu suna rubuta, sun ba za su zauna a inuwan ba? Ya ce wannan abu shi ya ɓata mini rai, daga yau kar ka sake. Ya ce bai zai sake ba. Don Allah, malamin da zai je ya samu shugaba ya masa irin wannan nasiha, ba dole sai in ba ruwanka da abun hannunsa ba? A in akwai abin da kake tamani ka isa ne? Wallahi ba ka isa ba, ka isan ka ba. Wanda su ne malamai magabata. Shi sa shugabanni suke tsoron su, hankalin su yake tashi. Amma wani ko ya zo ya yi barazana akan mimbari, wani yana yi ne wallahi don a san shi. Ya zo ya ragargaza, ya ragargaza, habawa ne kai kuma me yasa za ka jira? To rabona da shi da ya ban abun hannunsa tun ya kai wata 1 ko wata 2. Amma yanzu dai ba gashi ya kira ni ya ban miliyan 1 ba. Wallahi wannan yana gaya muku abun da na ji a kunne na ne. To su shugabanni yanzu irin masu wa'azi, kawai ka karantar a ji tsoron Allah, to kai ba barazana ne a wurin su ba, ba za su neme ka ba. Amma za ka zo ka ragargaje su, ka ragargaje su, to sai su kira ka don su toshe maka baki, sai a ɗan sa labule da kai, a baka wani abu domin gobe kar ka sake yi.
To shi yasa wannan su masu sauraro ba sa fahimta galibi. Wai in malami yana faɗa da gwamnati, yana ragargaza, sai su ɗauka cewa wai ai shi ne na Allah. Ba su san wannan ɗin ma ana cin kasuwa ba ne. Duk kabbarorin da kuke yi, duk kabbarorin da kuke, kuna ƙarawa hajarsa farashi ne, abun sayarwansa. Adadin kabbarorin ku adadin tallen kayansa, hajarsa. Ku gama kabbarorin ku, ku tashi, shi kuma ya zagaya je a sallame shi. Sai a ɗan saurara na wasu lokaci, babu irin wannan wa'azi, sai daga bayan ya ji shiru, sai ya sake motsawa, sai a sake neman sa. Amma in ba irin wannan kake ba, ba ruwansu, suna harkar su, kana harkar ka ne, kai ba barazana ne a wajen su. Amma mutane ba sa ganewa. Amma wanda baya yi, sai wata ran aka fusatar da shi, hukuma ta ko gwamnati ko ni shugaba, in ya zo ya dira akan shugaban, kai ka san don Allah yake yi, kuma shugaban ya san don Allah ake yi. Amma wannan an bashi zai shiru, ai duk hayaniya ce, ya san shirme ne kawai, yana hannunsa ne. To kaga malamai magabata ba haka ba ne. Menene mutum zai baka? Wallahi ba wanda ya isa ya azirta ka a duniya. Da wani zai ɗau miliyan 500 ya baka, bai isa ya mai da kai mai kuɗi ba. Ya dai baka na kashewa ne zuwa wani ɗan lokaci. In kai ba mai arziki ba ne, wallahi sisi bara a samu ba, za ka sake koma kai bara, ko biliyan nawa ya baka. Amma in Allah ya yi ka mai arziki, ko miliyan 1 kake da shi jarinka, kana tafiya kullum, bukatunka na biya, bukatunka na biya, har ka zama mai kuɗi. So da haka arziki a hannun Allah ne. Duk irin wani abubuwan ba sa albarka.